Wata babbar gargaɗi wanda shugaban ƙasar Iran ya fitar, wato Masoud Pezeshkian, ya sha alwashin cewa ba zai miƙa wuya ga matsin lambar Amurka ba, bayan takwaransa na Amurka Donald Trump ya ce yana tunanin kai hare-haren soja masu iyaka domin tilasta yarjejeniya kan shirin nukiliyar Tehran. Kalaman Pezeshkian a ranar Asabar sun zo ne lokacin da ake cikin tsananin tashin hankali a yankin tekun Gulf, inda Amurka ke ƙara yawan sojojinta ta hanyar tura jiragen ruwa masu ɗaukar jiragen sama guda biyu da kuma jiragen yaƙi da dama. Iran na neman shaida, yayin da Trump da ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya ke nuna kashe-kashen masu zanga-zanga. Bibiyar yadda Amurka ke gaggauta tara rundunonin sojoji kusa da Iran. Iran ta ce tarin sojojin Amurka ba dole ba ne kuma ba shi da amfani, ana iya cimma yarjejeniya. Trump na tunanin kai hare-hare kuma kan Iran. Ba za mu durƙusa ba a gaban waɗannan ƙalubalen, in ji Pezeshkian yayin wani biki na karrama 'yan wasan Paralympics na Iran. Manyan ƙasashen duniya suna ƙoƙarin tilasta mana mu sunkuyar da kai cikin tsoro, kamar yadda ku ma ba ku durƙusa ba, mu ma ba za mu durƙusa ba, in ji shi. Iran da Amurka sun koma tattaunawa ta ɓoye a kan shirin nukiliya na Tehran a Oman a farkon watan nan, sannan suka yi zagaye na biyu a Switzerland makon da ya gabata. Ko da yake Washington da Tehran sun bayyana tattaunawar da kyau gaba ɗaya, ba a samu wata babbar nasara ba. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce mafita ta diflomasiyya tana kusa da mu, kuma ƙasarsa na shirin kammala daftarin yarjejeniya cikin kwanaki 2 zuwa 3 domin aikawa ƙasar Amurka. Ɗan jaridar Al Jazeera wato Tohid Asadi ya ruwaito daga Tehran cewa ƙasashe biyu suna kamar sun sake isa wata mahaɗar hanya, kuma mazaunan birnin suna sa ido kan duk wani ci gaba ta diflomasiyya. Wata mace ta ce, "Ta yaya mutum ba zai damu da yaƙi ba? Ko ba don kanmu ba, muna damuwa da makomar 'ya'yanmu." Wani ɗan kasuwa ya ce yana ganin faɗa da makami zai iya zama dole, saboda abin da Amurka ke so shi ne mu miƙa wuya, amma Iran ba za ta amince ba. Sai dai wani mutum ya fi nuna fata: Amurka ta san ba za ta iya rinjayen Iran ba. Ba ta taɓa samun cikakkiyar nasarar yaƙi ba a ƙasashe kamar Afghanistan, Iraq ko Vietnam. A ƙarshe ta ce za ta ja da baya. Iran da Amurka sun taɓa yin tattaunawar nukiliya a bara, amma ta rushe bayan Isra'ila ta kai hare-hare, wanda ya jawo yaƙi na kwana 12. Daga baya Amurka ta kai bama-bamai a wuraren nukiliyar Iran a Fordo da Natanz da Isfahan. Trump ya sake yin barazanar ɗaukar matakin soja a watan Janairu bayan murƙushe zanga-zangar cikin gida. Tehran ta mayar da martani da barazanar kai hari kan sansanonin sojojin Amurka da kuma rufe Strait of Hormuz, wata muhimmiyar mashigar jiragen mai ta duniya. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na Amurka sun ce ƙarfin sojan saman da Washington ke tarawa shi ne mafi girma tun mamayar Iraki a 2003. A kwanakin baya ta tura jirage sama da fiye da 120 zuwa Gabas ta Tsakiya, yayin da babban jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen sama mafi girma a duniya wato USS Gerald Ford ke kan hanyarsa domin haɗewa da rundunar USS Abraham Lincoln da ke tekun Larabawa. Iran ta jaddada wasiƙa zuwa United Nations Security Council cewa wannan tarin sojojin ba magana kawai ba ce ba. Ta ce ba ta neman tashin hankali ko yaƙi, amma duk wata farmaki Amurka za a mayar da martani cikin ƙarfi da daidaito. Trump a ɓoye yana yin tunani biyu, yana jayayya kan dalilin kai hari da kuma dalilin kaucewa shi, kuma yana tuntuɓar masu ba shi shawara da abokan hulɗa domin sanin matakin da ya fi dacewa. Manyan jami'an tsaron ƙasa na gwamnatin sun gana ranar Laraba a ɗakin taro na gaggawa na White House domin tattauna halin da ake ciki a Iran. A cewar wani da ya san taron, an kuma yi wa Trump bayanai daga wakilai na musamman da kuma surukinsa Jared Kushner game da tattaunawar da suka yi da Iran a ɓoye ranar da ta gabata. Ba a tabbatar ko Trump zai yanke shawara kafin ƙarshen mako ba. Yana ɗaukar lokaci mai yawa yana tunanin wannan lamarin, in ji wata majiya. Shirin Amurka na kasancewa shirye don kai hari kafin ƙarshen mako, an fara ba da rahoto daga CBS News. Masu tattaunawa daga Iran da Amurka sun yi musayar saƙonni na kusan sa'o'i 3.5 a tattaunawar ɓoye da aka yi a Geneva, amma sun rabu ba tare da cimma matsaya ba. Babban mai tattaunawar Iran ya ce ɓangarorin biyu sun amince da wasu ƙa'idojin jagora, Amma wani jami'in Amurka ya ce har yanzu akwai cikakken bayanai da yawa da za a tattauna. Mai magana da yawun White House, wato Karoline Leavitt, ta ce ana sa ran Iran za ta gabatar da ƙarin bayanai kan matsayinta na tattaunawa cikin makonni masu zuwa, amma ba ta ce ko Trump zai dakatar da matakin soja a wannan lokacin ba. Sakataren harkokin wajen Amurka, wato Marco Rubio, ana sa ran zai je Isra'ila ranar 28 ga wannan watan domin ganawa da Firayim Minista Benjamin Netanyahu da kuma sanar da shi halin tattaunawar Iran.
Wato jama'a, wannan shine shugaban ƙasan Iran ya yi wani speech wanda yake nuna ma 'yan ƙasarsa su bi bayan ƙasarsu a kan jihadi da za su yi idan Amerika ta kawo musu hari. Wanda yake cewa shi ya yadda rayuwarsa ta salwanta a kan defending ɗin ƙasar Iran, kuma yana fatan duk wani ɗan Iran wannan ƙudurin ne a ransa, idan Amerika ta shigo da sunan za ta yaƙe su, ko kuma idan Amerika ta kawo hari, su tabbata cewa ko za su ƙare a ƙasar, Amerika ba ta yi succeeding ba. Yake ƙara faɗa, yake ce musu ko bayan ransa kar su kuskura a ce sun bar Amerika ta yi nasara ko ta yi galaba a kansu. Irin wannan patriotic tunanin da suke instilling ma mabiyansu ya sa ƙasa irin Iran yana da wahala ka ci su da yaƙi, saboda duk wanda ya zo, idan wani ya faɗi, mutum biyu ne za su iya tsayawa akan wannan gurbin nashi, akan cewa su ma za su mutu. Kar ku manta, kwanakin baya da aka ce za ka yi musu hari, manyan jagororin gwamnatin da sojoji da waɗanda suke harkar siyasa sun fitar da mutum biyu wanda idan an kashe su, su za su yi replacing ɗin kujerunsu, saboda kar wani abu ya tsaya a ƙasar. To sai ku duba, idan har ya zama da cewa waɗanda suke gwamnati su suke tafiyar da gwamnatin, su ne ma za a ce suna ɗan jin daɗin ƙasar tunda suke juya gwamnati, sai ya zama da cewa su a shirye suke su mutu a kan ƙasar, sai ku yi tunanin su kuma talakawan me za su iya yi? Sai ku zo ku yi tunanin su sojojin ƙasar me za su iya yi idan aka ce za a taɓa ƙasar? To da irin wannan mindset ɗin, sai ku duba Iran, shekara 46 zuwa 7 aka sa mata sanction tun lokacin da suka yi hostage crisis. Sanction da aka samu su ɗin nan shine ya sa Iran har aka samu hauhawan farashi da rashin darajar kuɗi da kuma wahalar da suke sha, wanda ya kai ga zanga-zanga. To on a normal sense, idan har akwai wanda 'yan Iran ya kamata su ga bakin su, su ga cewa su ne makiyansu, wane ne? Ai US ne wanda suka samu su wannan sanction, da su da European Union da kuma NATO. Amma sai suke showcasing ma 'yan ƙasar cewa wannan gwamnati ita ce matsalarsu. To da za su kawo musu hari, sai suke nuna cewa za su kawo ma kasan hari ne, ba wai za su ware wasu su kai musu hari ba. To sun da suka nuna wannan kuma, 'yan ƙasar ta za su yadda a kifar da kasan kuma su a sake mai da su bayi? So irin wannan karatun ya kamata 'yan Afirka su gane. Ba za a zo don a cece ka ba, za a zo don wani abu ne, kuma kai za a yi amfani da kai ne. Bayan an gama amfani da kai kuma, kai ma za a wullar da kai ne. In ta kama ma a kashe ka, za a kashe ka. Allah ya sa muna gane karatu.